Jam'iyyar ADC ta zargi Hukumar Yaƙi da Yiwa Tattalin Arziƙi Zagon Ƙasa (EFCC) da amfani da siyasa wajen hana belin tsohon Ministan Shari'a na Tarayya, Abubakar Malami SAN. Jam'iyyar ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa Malami ya karya sharuɗɗan beli da aka ba shi. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, ADC ta ce an ɗauki matakin ne jim kaɗan bayan Malami ya halarci wani taron siyasa a jihar Kebbi. Jam'iyyar ta ce matakin da aka ɗauka ya nuna yadda ake ƙulla wani abu domin daƙile burinsa na takarar gwamna, ba wai domin neman adalci ba. Abdullahi ya bayyana cewa jam'iyyar ADC na kallon soke belin Malam Abubakar Malami da EFCC ta yi a matsayin amfani da siyasa. Kazalika ADC ta ce tana goyon bayan yaƙi da cin hanci da rashawa tare da marawa EFCC baya wajen gudanar da aikinta. Sai dai jam'iyyar ta yi gargaɗin cewa ɗaukar matakai na ɓangare ɗaya kan 'yan adawa na iya rage amincewar jama'a da raunata sahihancin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Jam'iyyar ta kuma ce babu wata hukuma ta gwamnati da ke da ikon hana ɗan ƙasa shiga harkokin siyasa ba tare da umarnin kotu ba. Ta ƙara da cewa tana tare da Malami, tare da yin kira da a sake shi nan take, ba tare da sharuɗɗan da za su taƙaita masa haƙƙinsa na siyasa ba.